Bismillahirrahmanirrahim. Masifaffiyar ƙauna. Kashi na huɗu. Ya Fati, ki haƙuri kin ji? Allah na sama yana kallo, wata rana sai labari. Mama ba ta da kirki kuma ba ta son ki. Amma kin ga duk ranar da na girma zan ɗauke ki daga gidan nan, na sai miki wani gida, na sai miki mota. Na sa police na ce musu kar su bari mama ta shigo balle ta dake ki ko ta sa ki kuka. I promise idan na girma ko maganan banza babu wanda ya isa ya faɗa miki, kin ji? Ki daina kuka. Bari na girma ki ga abin da zai faru, ki daina kuka. Yayi maganar yana share hawayen da ke zubo mata. Danna kukan ta yi, ta kai hannunta ta share mai hawayen shi, shi ma tana murmushi ta ce, "Ni na sani ƙanina soja ne, Habib ɗina. Na san idan Habib ya girma ko kallon banza babu wanda ya isa ya mai. Habib ɗina soja na toka tubambale mayan abinci." Dariya ya hau yi kamar ba shi ne ke kuka ba. Murmushi ta mai ta ce, "Je ka kamo abincin ka kaji." Da sauri ya ce, "Kin ji sauƙi?" Gaɗa mai kai yayi alamun i. Tashi ya yi wuce ya kwanta a wajen shi ya ce, "Da zaran ya ci gaba ki kira ni kin ji?" To, ta amsa shi a hankali. Kwanciya ya tare da kashe torchlight, sai lokacin ta ji ashe ma hiran shi rahama ce a gare ta. Wani mahaukacin ciwo ne ya kama ta da ya sa ta ji kamar za ta kurma ihu, amma ta daure ta rasa inda za ta saka kanta ta ji daɗi. Har aka kira asubahi idanuwanta biyu, har aka tashi tana ji baba ya buɗe ƙofa ya fita ya dawo, amma ba ta kasa ko da motsi ne. Wuraren 6 na safe, Habib ya ji wani irin nishi, da sauri ya buɗe ido. Ganin gari ya haske ya sa ya kalli katifarta da sauri, ganin ya Fati kwance tana wani irin nishi kamar wacce aka fisge ma numfashi ya sa ya wani irin ƙwala ihu. "Ya Fati!" Ya tashi da gudu ya kanta. Ganin jini a kan gadonta ya ɓaci, jikinta ya ɓaci. Ya Fati da baka ganin ta babu hijabi, amma wannan karan zanin ta wuri guda har underskirt ɗinta bakin cinya ya tsaya. Ga fararen cinyoyinta sun ɓaci da blood, ya sa Habib ya ƙwala mama kira, "Mama, mama, baba!" Da wani irin sauri Abba ya duro daga gadon, daga shi har mama suka fito jin yadda Habib ke ƙwala musu kira. Abba ne ya riga shiga ɗakin, mama biye da shi. Kafin ma Abba ya magana, ganin Fatima ya sa ya kanta da sauri ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya same ta, Habib?" "Ke Zara'u, Zara'u, Zara'un baba." Gabaki ɗaya bata ma san inda kanta yake ba. Ɗaukan ta baba ya saka ta a jikin shi yana jijjiga ta ya ce, "Ke Zara'u, kalle ni, ni ne, ni ne, ni ne, me ke damun ki?" Cikin kuka Habib ya ce, "Tun cikin dare na ji kukanta, jikinta ya yi zafi, ta hana ni na je na faɗa maku." Ɗago kai da sauri baba ya kalli Ruƙa da ke tsaye inda take ya ce, "Ruƙa, hura min wuta ki sa ruwa ta yi wanka mu tafi asibiti." Hararan shi ta yi ta ce, "Ai hala ka sayo itace ne." Da sauri ya ce, To same ni a wajen maƙota don Allah." Tsaki ce ta ce, "Kai ma ka san abin da ban yi kenan. Roƙon maƙota sai dai ni su zo su yi maula a wajena. Ni kaga tafiyata, ku ƙarata." Ta wuce ta saka masu labule ta yi gaba abinta. Rasa ma abin da zai yi, ganin haka ya sa Habib ya ce, "Bari na je wajen maman Daɗi." "Yauwa Habib." Da sauri Habib ya tashi ya fita. Bucket ya ɗauka ya yi kicin ɗin gidansu, wajen wata mata da ke kicin ya je direct cike da tashin hankali ya ce, "Maman Daɗi, don Allah ki tsama mu ruwa, ya Fati ba ta da lafiya, wanka za ta yi mu tai asibiti." Da sauri maman Daɗi ta zuba mai a roba ta ce, "Ayya, Allah ya ba ta lafiya." Karɓar ruwan zafin yayi ya je bakin rijiya ya sirka ruwan, ya ɗauka ya kai bayi. Sannan ya dawo ɗaki. Lokacin da ya shigo ya ga har lokacin tana jikin baba daidai ta buɗe ido. A hankali baba ya ce, "Me ke miki ciwo, Zara'u?" Murya can ƙasa ta ce, "Ciki da kai." Habib da ya tsaya kansa ya ce, "Baba, na kai ruwan bayi." A hankali baba ya ce, "Za ki iya tashi tsaye ki canza kaya?" Gaɗa mai kai ta shiga ƙoƙarin tashi da taimakon baba da Habib ta miƙe tsaye. Zani baba ya nemo mata ya sa mata a hannu ya ce, "Cire kayan ki ɗaura wannan, sai ki zo sai ki kira ni na zo mu fita mu bata wuri Habib." Fita suka yi shi da Habib, ɗakin mama ya shiga ya same ta zaune tana ba ma Abida nono. Cike da damuwa ya ce, "Don Allah zo ki taimaka wa yarinyar nan ta wanka, kin ga su.
Kin ga suma take yi Ruƙa. Wani kallo ta mai ta ce, gaskiya ka yi haƙuri amma ba zan iya ba, ku je can ku ƙarata. Jin ƙaran faɗin abu tim ya sa da gudu daga Baba har Habib suka yi ɗakin, ita ce ta zube a ƙasa a sume. Ta cire kayan amma bata gama ɗaura zanin ba da kyau ba ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kawo min ruwa Habibu. Baba ya maganar yana ɗaukanta yana gyara mata ɗaurin zanin tare da fito da ita falo. Daidai Habib na kawo ruwa, shafa mata yayi a fuska ta farfaɗo kamar zai mata kuka ya ce, sannu kin ji? Habib, biyo ni da soson wanka. Ta ma kasa tafiya, ɗaukan ta Baba yayi har zuwa bakin bayi. Ya ma ruɗe ya rasa yadda zai yi. Kallon ta yayi ya ce, za ki iya wankan? Gaɗa mai kai ta da idanu da ba su buɗewa da kyau. Da sauri Habib ya ce, Baba wallahi ba za ta iya ba. Kar ka je ta sume a bayi. Hayaniyansu da maman Dadi ta ji yasa ta fito daga kicin ta zagayo haka nan tana son Fatima sabida natsuwa da kunya da girmamawa da gaba da ita. Tana kallon jikin mahaifinta ya ɗan ɓaci da jini ta gane me ke damunta ta ce, asha sannu Fatima, kawo ta nan baban Habib, bari na taya ku. Da sauri baba ya miƙa mata Fatima, karɓar mata ta yi ta shigar da ita bayi babu ko ƙarfi ɗaya a jikinta. Sannan ta turo ƙofar. Tsayawa Baba da Habib suka yi suna jiran su. Basu wani daɗe ba maman Sadiq ta fito ta ce ta fito da ita. Ɗaukan ta baban Habib za ta iya zubewa, Allah ya sawwaƙe. Da sauri Baba ya ɗauke ta ya ce, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Wucewa da ita Baba ya yi, shi kuma Habib ya ɗauki bucket da soso. Maman Dadi ta bi su da kallo, ba ƙaramin tausayin Fatima take ji ba. Daga ita har mahaifin nata da aka gama da shi. Bata shiga harkar maman su Abida ba wallahi. Da ba ta shiga harkar maman Abida wallahi za ta iya mata dukan tsiya kan Fatima don rayuwarta ta tsani zalunci. Ta daɗe tana tunanin sai kuma kawai ta wuce ta shige ɗakinta. Always ta ɗauko ta saka a leda da wasu sababbin pants da mijinta ya siyo mata na jegon Daɗi da bata yi amfani da su ba don sun mata kaɗan. Ƙullewa ta yi a baƙar leda sannan ta fito ta yi sallama gaban ɗakin su. Fitowa Habib ya yi, bashi ce ta ce, gashi ka ba wa baban Fatima a ba Fatima. Karɓa ya yi ya koma ciki, ita kuma ta wuce abinta. Baba na ƙoƙarin zaunar da ita kan gadonsu. Habib ya shigo ya miƙa mai ledan da maman Dadi ta bashi ta ce, Maman Dadi ta ce ka ba ma ya Fati. Karɓa Baba ya buɗe, ganin me ke a ciki ya bata ya ce, kin iya amfani da shi Zara'u? Gaɗa mai kai ta idanunta na kukkullewa don ba ta gani sosai. Barin ta Baba a kan gado ya je wajen kayanta ya ɗauko mata wani atamfa na riga da zani baƙi da ruwan toka. Sannan ya ɗau sabon hijab ɗin da Maryam ta bata da ya gani saman kayanta ya ajiye mata komi gefenta ya ce, lallaɓa ki saka kayan kin ji, bari na haɗo miki shayi na zo. Fita suka yi shi da Habib ya wuce uwarɗakansu. Ko kallon Ruƙa bai yi ba, ya wajen kayan shayi ya ɗeba ya zuba a kofi sannan ya zuba ruwa ya yagi burodi ya fito ya tsaya a bakin ƙofan yayi ya ce, kin gama Zara? Zara ya sake kiranta, shiru da ya ji ya sa ya kutsa kai ya shiga ɗakin. Ganin ta yayi ta sa pant ɗin da pad a jikinta, ta saka riga amma ta kasa jan zip ɗin, ta kwanta a kan gadon tana wani irin rawan sanyi kamar wacce za ta mutu. Rasa ma me zai yi Baba zai yi ya ce, inna lillahi Zara'u, kar ki min haka kin ji. Ɗaga ta yi jikinta kamar wuta. Zip ɗin ya ja, sannan ya ɗau zanin daga kan gadon ya ɗaura mata, sannan ya zauna a kan gado yana ƙwala ma Habib da ke falo kira. Kawo min shayin Habib. Shigowa Habib ya yi da shayin ya karɓa ya ce, sha tea kaɗan ki ɗan samu ƙarfin jiki sai mu tafi asibiti ko? Girgiza mai kai sai tare da sakin mai kuka a hankali da muryar da baya fita ta ce, Baba ni ka so min magani, allura za a min a asibiti. Murmushi ya mata ya ce, sha shayin to mu gani tukunna, in kika sha da kyau sai na siyo miki maganin. Kai shayin bakinta ya yi, ta kurɓa kaɗan ko isa haɗiyewa ba ta yi ba sai amai. Sai aman da babu abinci a ciki. Tashi Baba ya ce, bari na canza kaya mu tafi, zauna da ita Habib. Zama kusa da ita Habib ya yi, Ya ɗau hijabinta ya saka mata, shi karan kanshi sai ya ta ce, "Kai, wannan hijabin mai hulan nan ya miki kyau sosai." Ɗaki Baba ya shiga ya canza kaya, ya ɗauki ɗin mashin ɗin shi, sannan ya juyo ya kalli Mama ya ce, "Bari na kai ta asibiti." 'Yan 2,000 da ke aljihun wandon shi ya ciro ya kalla, sannan ya tura a aljihun, sannan ya wuce ya fita ya gangara mashin ɗin shi zuwa waje. Lokacin 8 da 'yan mintoci na safe, sannan ya dawo ciki. Ga ɗaga ta yi, Habib ya kawo mata slippers ɗinta ta saka. Baba ya riƙe ta tana ta karkarwa, da ƙyar suka fita waje. Sai da ya fara ɗaura ta kan mashin ɗin sannan ya hau ya tada suka tafi General. A hankali yake gudu da ita jin yadda jikinta ke ɓari. Sai sa suka yi 30 minutes kafin su kai. Parking ya inda ake parking, ya sauko a hankali sannan ya kama ta. Ya sauko da ita yana tattare ta gudun kar ta faɗi ya ce, "Sannu Zara'u na, mu je." Riƙe ta suna tafiya a hankali, tana bin shi a hankali, dishi-dishi take ganin gabanta. Daidai sun shiga ciki ɗif ta daina ganin komai, daga sama-sama ta ji muryar babanta na ihu, "A taimaka, a taimaka jama'a." Da wani irin gudu nurses suka gangaro wurin gado, aka karɓe ta daga hannun Baba, suka ɗaga ta suka ɗaura ta akan gadon aka yi ciki da ita. Wani babban examination room suka shiga da ita. Baba zai bi su aka hana shi shiga, sannan ɗaya daga cikin nurse ɗin ya fito ta shiga wani consultation room, sai ga ta fito tare da wani doctor da ba zai wuce 35 years ba. Yana sanye da farin glasses a idanuwan shi, wuyan shi sanye da stethoscope. Wajen aljihun lab coat ɗin shi ta gaban rigar an rubuta Dr. Imam. Da sauri-sauri, gudu-gudu suke tafiya, daidai za su shiga ɗakin Baba ya riƙe hannun shi gam, hakan ya sa ya juyo tare da tsayawa ya kalli Baba, ya kuma kalli hannun shi da Baba ya riƙe irin lafiya, kamar wanda ya zare ɗakin Baba ya nuna mishi. Cikin wata iriyar raunanniyar murya ya ce, "Likita, ‘yata ce a cikin ɗakin, don Allah ka taimaka mata, kar wani abu ya same min Zara'u na, likita." Wani calm smile doctor ya yi tare da karɓar hannun shi daga hannun Baba, ya kama kafaɗar Baba ya zaunar da Baba kan kujera da ke wajen ya ce, "Abin da nake so da kai Baba shine ka kwantar da hankalinka, ka zauna a nan ka ma ‘yarka addu'a. A ɓangare na kuma na maka alƙawarin zan yi duk abin da zan yi na ga na ceto rayuwar." Bai ƙarasa maganar ba wata nurse ta fito ta ce, "Doctor, come, she is convulsing." Da sauri ya yi ciki yana kallon Baba ya ce, "Just stay here." Da gudu ya shiga ɗakin ya karɓi hand glove ɗin da wata nurse ke miƙa mai, yana sakawa a hannu yana kallon patient ɗin sannan ya ce, "Ya za a yi tana convulsion ba za ku cire mata wannan hijabin ba? Ku cire mata and someone should on the AC." Ya faɗa ba wasa sannan ya ƙarasa inda take bayan ya gama saka hand glove ɗin. A hankali ya kai hannun shi ya juya da ita tare da karɓar wani kalan spoon da nurse ke bashi, ya kama kumatunta ya matse bakinta ya buɗe ya sa cokalin a bakinta gudun kar ta tauna harshenta. Zafin da ya ji a jikinta sai da ya bashi tsoro, sannan ya karɓi allurar da ya sa a bashi, ya kama hannunta ya nemo jijiyarta ya mata allura. Ko minti ɗaya ba a yi ɗauka ba ta daina convulsing ɗin, ya stabilizing nata. Ya sake saka wani sabon allura, ya ɗebo jininta a wani sirinji ɗin daban. Ya ba ma wata nurse ya ce, "To the lab, take the lab." Sannan ya kalli wata nurse ya ce, "Send in the father." Fita ta yi, bata jima ba suka shigo tare da Baba, hakan ya sa sauran nurse ɗin suka fita. Shi kuma ya ɗauki wani paper da biro ya kalli Baba da ya ga ya je ya tsaya akan Fatima yana kallo ya ce, "Ya sunan ‘yarka, Baba?" Ba tare da ya kalle shi har lokacin idanuwan shi na kan Fatima ya ce, "Sunanta Fatima Zara Muhammad." Gaɗa ma Baba kai ya yi bayan ya rubuta ya ce, "Me ya same ta? Me ke damunta? Ta maka complain wani abu na mata ciwo?" Ajiyan zuciya ya sauke ya ce, "Ni jiya na rabu da ita lafiya kafin na tafi aiki. Na dawo gida wajajen 10 sun yi bacci, sai da safen nan ƙaninta ya kira ni na zo na ganta babu lafiya. Ciwon cikin ne na al'ada da kuma ciwon kai." Rubutawa ya yi sannan ya ce, "Dama haka take mata?" Gaɗa kai Baba ya ce, "Eh, haka yake mata, amma kusan watanni 2 da suka wuce ko ciwon kai bata yi ba, sai wannan watan kuma."
Sumanta kusan 3 a gida. Ko me ta ci sai amai, ba ta da ƙarfi ko kaɗan. Tun dare babu aiki sai kuka. Sake rubuce-rubuce sannan ya ajiye takardun, ya ɗauko wata fefa ya rubutu. Sannan ya miƙa ma Baba ya ce, "Yanzu dai ka fara zuwa ka siyo wa'innan magungunan a pharmacy kafin result ɗin test ɗin da ya fito mu fara treatment yanzu. Kawai establishing condition ɗinta na yi, ba a mata komai ba tukunna. Sai ka je ka biya kuɗin kati da folder a baka ka kawo min a nan da magungunan." To masu sauraron mu, ina ga duka anan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni Yar Hanifa nake cewa muni lafiya.